Ana mutunta shi. Ba gangan jikinsa kan mutunta ba, a ilimin da yake ɗauke da shi ne. Sahabbai cewa suke, duk wanda ya koya mana hadisi ɗaya ko aya ɗaya, to mu mun zama kamar bayi ne a hannunsa. Ka ji wannan magana. Duk wanda ya karantar da ni aya ɗaya ko ya karantar da ni hadisi ɗaya, to ni na zama kamar bawa a hannunsa. Yanzu ka duba matsayin Abdullahi dan Abbas, Ahlul Baiti ne fa, yana kusa da Annabi. Ka duba Umar, shekara guda Abdullahi bin Abbas yayi yana lallabawa, yana bin Umar, wai yana so ya tambaye shi akan ma'anar wata aya. Yace wallahi tsabar kwarjininsa da ganin girman Umar, wallahi bai iya tambayarsa ba. Gashi hadisin Bukhari a gaban ku. Muku yanzu malamai ba su da daraja, shi yasa muke zama cikin wulakanci da tozarta. Mutum zai daga malami ya kira malami, malamin addini fa, ya zage shi. Ko jiya ɗin nan a wayata na buɗe na ga wani malami, wata mace, kan na zage ta ita ma, amma bakin cikin abin ya bata min rai. Ta ɗauki hoto da bidiyo da komai, tana kiran sunan wani malami, shahararren malami a ƙasar nan, wallahi tana zagin sa. Kurin mace 'yar tasha, 'yar TikTok, an santa, an san garinsu, an san inda take. Malamin nan yana fa da 'ya'ya shi ma, wataƙila yana da 'ya'ya irinki, yana da almajirai, yana da ɗalibai, yana da matsayin da Allah ya bashi. Ka fito ka kira sunansa ka zage shi. To wannan al'umma ya za ta yi albarka? In malamin addini bai da daraja a idonta, to wa zai daraja? Malaman nan fa su ne magada annabawa. Kuma waye ce maka daman wani bai zai bata maka rai? Uban kama da kake tare shi ba yana bata ma rai ba? Uwar da ta haife ka ba tana bata ma rai ba? Sai ka je ka zage ta? To shikenan, dan malami ya maka abin da baka so sai ka zage shi? Zaman ka yake yi? Kuma dole ne ya ce ka yi abin da ya faɗa? Kuma dole sai ka saurare shi? Zagi da cin mutunci. Shi yasa babu wani mutum da yake da daraja a ƙasar nan da ba za a zage shi ba. To kuma shine muke cikin halin da muke ciki. Kuma sai an shiga matsi, an shiga damuwa, kuma sai a cikin malamai, yanzu ba za a yi wa gwamnati magana ba, ku duba abin da gwamnati ke mutane. To taimako duk abin da za ta muku mana, tunda malaman ba su kima idan ku. A lokacin da gwamnati ta maka wani abu na rashin kirki, ka san ka kira malami ka ce a neman muku hakkin ku, a ce a yi wa'azi akan kaza, ya kamata a musu huɗuba akan kaza. Amma in ka tashi zagi kuma ka zage shi. Duk al'umman da malamin addini bai da daraja a idanta, to ba za ta taɓa yin daraja ba, kuma ba za ta yi kima ba. Kuma sai Allah ya jarabe ku da 'yan iskan cikin ku su yi ta gana muku azaba. Yanzu ba gashi ba, 'yan bindiga Allah ya jarabe mu da su, su sha ƙwaya, su sha giya, su yi ihu, su harba bindiga a daji, kuma su daki kanka da bindiga, kuma ka ba su kuɗi, kuma ka yi godiya. Wallahi kana ganin sa kana ga bai da daraja, bai da kima. Ƙaramin yaro, wani miloniyan mu na mutum attajiri ya gaya mini, miloniya aka kama shi. Ya ce malaman taba ganin bakin ciki a rayuwa ta irin wannan ba. Ya ce yaron da billahi azimu a cikin ‘ya'yana wataƙila na wajen na bakwai ne a cikin ‘ya'yana, ƙaramin yaro ko shekara 20 bai ba. Ya ce malam shi yake bin bayana da bindiga, yana zabga min bindiga da gindin bindiga in ban yi sauri ba, an ɗaure min ƙafa, an ɗaure min hannu. Yana Alhaji ka tafi kun buge ka. Mai kuɗin nan yana cewa yalla bai ka yi haƙuri. Ya ce haka suka yi ta tafiya da ni daji. Ya ce wallahi bayan gida zai kama ni, yaron nan haka zai tsuguna in cire kayana, in tsuguna ina kashi, yana kaina da bindiga a kaina. Ya ce wallahi malam in na tashi zuwa wanka haka zai je raka ni bakin rafi, yana jike da bindiga ya naɗa ta, yana kallon tsiraici na. Ya ce na yi kuka, na zubar da hawa, na kalli yaron nan a cikin ‘ya'yana, wallahi yaron nan ya ce wajen na bakwai ne. Ya ce kuma duk abin da zan yi sai na ce da shi yalla bai. Mala ana cikin kaskanci a ƙasar nan fiye da yadda kake tsammani. Mantawa mutane suke da kuma akwai abin da kuke yi na keta dokar Allah, na Na cin mutuncin masu mutunci. Sai Allah yake ɗaukan masu daraja a cikin ku a wulaƙanta su. Kana ganin abu kai kuka ba yadda za ka yi. Babban malam ɗan ta'adda a ƙasar nan zai fito ya yi bidiyo, ga bindiga a rataye a jikinsa, ya saka kayan soja, shi ba soja ba ne, ya sa jigidar bindiga da kayan harbe-harbe, bai da lasisi, bai da komai, kuma ya ɗau hotonsa, kuma a buga waya a yi magana da shi, ya faɗi duk abin da zai faɗa. Kuma ba wani soja ko ɗan sanda ko wani shugaba ko gwamna ko waye da sauransu da ya sai mai magana. Daga ƙarshe ma dai yanzu neman sulhu ake da shi, ana ba su haƙuri, ku yi haƙuri, ku zo a zauna da ku. Har yanzu ɗan Najeriya bai gane ƙasƙancin da yake ciki ba. Wallahi tallahi da kuka ga Allah ya jarrabe mu da wannan, ya ɗora mu wasu da ba su kai mu ba suka fi mu suke azabtar da mu, halin mu ne bai da kyau. Tunda ba ku mutunta masu mutunci ba, kuma a ɗauki marasa mutunci su zama su ne suke sarrafa ku. Da haka duk wanda yake zama a makaranta to ya mutunta iyayensa, ya mutunta manya, ya mutunta malamai. Shine za ka yi rayuwa mai daɗi. Duk wanda Allah ya bashi ilimi ko yaya ne ne, ko ɗan talaka ne ko ɗan gidan waye, girmama shi saboda wannan ilimin da Allah ya bashi. Ai da ɗan tasha ne, ai da ba a ɗora maka cewa ka girmama shi ba. Amma wannan wayar yau in dai za ka rinka buɗe ta, wallahi tallahi da hawan jini za ka kwanta. Wallahi kun gani ni da nake muku magana, hatta kai ga yanzu ni ba na so ma ni daga an turo mun wani abu. In dai kaga abu ana ta share da su, to an ci mutuncin wani ne. Musamman a wannan zamanin da ake ciki, zagin mutane da cin mutuncin mutane. Ba dole Allah ya jarrabe mu ba. Ƙasa ta ƙi ta zauna lafiya, ga bindigogi ana da shi, ga sojojin, ga arzikin, ga kaza, amma an ƙi a samu zaman lafiya saboda mun kauce wa daidai. Kuma duk uban da bai yi wa ɗansa tarbiyyar girmama mutane ba, wallahi sai ya girbi wannan rashin mutuncin da ya bar ɗansa yake yi. Wallahi wallahi ko da yana cikin kabarinsa ne, wallahi ina shaida muku wannan. Da haka kowa ya wa kansa ƙiyamun laili. Masu mutunci ka tsare musu mutuncinsu, masu kima ka tsare musu kimansu. Shugabanka ne, malaminka ne, ubanka ne, babbanka ne, yayanka ne, ko a gida in wani ya riga ka zuwa duniya ka ba shi girmansa, ko da kwana ɗaya ne in ya girme ka. Wannan kisar ta Abdullahi bin Abbas, wallahi na daɗe ina tunani akan ta, nace kai, yanzu Abdullahi ɗan Abbas ya ce ya shekara guda fa, ba wata ɗaya ba, shekara guda yana ta lallaɓawa tare za su yi sallah da Umar bin Khattab, ya ce ya kasa tambayarsa saboda alfarmarsa da kwarjini ganin girmansa. Wani uba yake ce mun, ya ce ga yaronsa nan ɗansa ne, ya ce ba abin da bai masa ba na kyautatawa, ya ce amma wallahi malam zan ce wa yaron nan kai sallah, sai ce bai zai yi ba. Ya ce bai zai yi ba. Ya ce in ya fita gida sai lokacin da ya ga dama zai dawo. In ya samu dama in ya shiga ɗakina ya mun sata. Ya ce baya tsoron kowa. In wani abu ya haɗa shi da ɗan uwansa, ƙaninsa, wallahi sai ya ce zai halakar da shi. Ba rahama, ba jin ƙai, babu tausayi, babu komai. Ƙaramin yaro ma wanda bai kai ya kawo ba. Wannan fa a gida kenan a karam kalla, yaro ɗan ƙarami abu ya gagara. To ya za a yi rayuwa ce albarka? Wanda bai bi ubansa ba, wanda ya sa ubansa kuka, wanda ya sa ubansa ɓacin rai, wanda ya sa ubansa baƙin ciki.
Yaya wannan mutumin, ta yaya shi nasa ɗan zai bi shi? Kai, wallahi malam, akwai ranar da wata mace ta kira ni a waya, ta ce, "Malam, ina fatawa ne." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Ina da ɗa ne, don Allah malam ka bani fatawa, zan zuba masa guba ya mutu." Wallahi ni aka tambaya. Ta ce, "Kurin ka ban fatawa, zan kashe shi." Ta ce, "Wallahi wallahi gwanda ya mutu." Kai, ko satin nan da ya wuce akwai uban da na zauna da shi a nan ofishin, yana ce min, ya ce wallahi wani ɗansa, ya ce wallahi gwanda ya mutu, ya ce wallahi mutuwarsa ita na fi so, zan yi murna in a ce yaron nan ya faɗi ya mutu, na binne shi a kabari, na huta da bala'i. To yanzu wannan al'ummar da take fatan Allah ya kashe ɗanta, ɗan da ka haifa kana fatan Allah ya kashe shi ya mutu, ya za a yi mu ji daɗin rayuwa? Iyayenmu suna Allah wadare da mu. Uban da yake tare da kai bai sa maka albarka ba, ka sa ubanka baƙin ciki. Na ce, "Hajiya, me ya miki?" Ta ce, "Malam, me bai min ba? An yi da shi, an yi da shi, an hana, ya ƙi hannuwa. Shi ne shaye-shaye, shi ne sata, shi ne ya taro rikici faɗa, a zo ƙofar gida da 'yan sanda, ana nema na za a kama ni, ana neman ubansa. Shi wannan maraya ne ma, ubansa ma ya mutu." Ta ce, "Ya bar ni da maraici da jin maraicin ubansa ya mutu, ina ta wahala da su." Ta ce ya lalace. Ta ce yaron nan wallahi baya bari na ne bacci. Ya malam, don Allah don annabi, zan tura za a siyo min ruwan fiya-fiya, wallahi zan tura masa in kashe shi. Na ce, "A'a hajiya, ni ba da wani fatawa da zan baki ki kashe ki kisan kai." Ta kashe waya, ta ce tana kuka, ta ce Allah ya isa, sai an jima. Yara matasa, ku ringa zuwa makaranta, ku ringa sauraron ilimi, ku nemi albarkar iyayenku. Kuma ku lura, duk wanda zaka ga baya ganin mutuncin wani, ko ya shiga social media ya zagi uban wani, to yana fa zagin ubansa, kuma bai ganin darajar iyayensa. Daman ɗan tasha ne, lalatacce ne. Kuma duk abin da kai wani rashin kirki, wallahi sai ya same ka. A banza za ku je kuna faɗa a lungu a kwararo, wani ya ɗauki wuƙa ya burma maka, ka tafi baka da imani. Alhakin ubanka ne. Duk lalacewar ubanka, ubanka, ubanka ne. Ballantana malaminka, magajin annabinka. Allah gyara halinmu. Allah ya sa yaranmu, matasanmu su fahimta, su gane. In wani yana shakiyancinsa, yana wani abu, in ka gani ka ce Allah shirye shi, ka goge ka tafi. Amma kai kar ka yadda kai wannan ɗabi'ar. Musamman abin tausayi, yaro matashi da kai da ake tsammanta maka kana da wasu shekaru nan gaba, wataƙila za ka yi shekaru, za ka daɗe a duniya, za ka yi rayuwar baƙin ciki, billahi azim. Haka za ka ƙara shekarunka cikin tashin hankali da ɓacin rai, ka kasa samun abu mai daɗi, saboda ka riga ka lalata farkon rayuwar taka. Ana karatun hadisi ne don a yi aiki da shi. Ibn Abbas yake cewa, fama astati'u an as'alahu haibatan lahu hatta kharaja hajjan fa kharajtu ma'ahu. Yace sai na seta, sai da wata rana Umar ya fita aikin hajji, ni ma sai na bi shi muka tafi aikin hajji. Har aka je aikin hajjin fa, sai da adawowa ne ya tambaye shi. Falamma raja'tu, a wata riwayar raja'na, lokacin da muka dawo. A wata riwaya ya ce kunna bi ba'd wa kunna bi ba'd tariqi, muna kan hanya a wani wuri da ake ce shi Marar Zahran, sunan wurin. Sai da muka zo Marar Zahran, adala ila al-araki li hajatin lahu, sai ya dan karkata zuwa ga gindin wata bishiya ta araki dan ya je biya buƙata.
Ma'ana muna cikin tafiya, mun je hajji, muna dawowa, larura buƙatar ɗan adam ta kama Umar ya ɗan tsaya ya sauka abin hawansa dan ya je ya biya buƙata. Sai ya je. Qala fa waqaftu lahu. Ibn Abbas ya ce sai na tsaya na jira shi hatta faraga, sai da ya gama biyan buƙatarsa. Wannan yana nuna tarbiya, in kana tare da mutum ya ɗan zagaya ban ɗaki ko ya je zagaya wajen tsuguno, to ba tafiya za ka yi ba, sai ka jira shi a can gefe. In ya gama abin da yake ka juya baya, ba kallonsa za ka yi ta yi ba, sai ka juya masa baya saboda zai biya buƙata. Idan ya gama to sai ka zo ku tafi da shi. Ya ce bayan ya gama, sun musirtu ma'ahu, na ci gaba da tafiya tare da shi. Fa qultu ya amiral mu'minina, na ce ya shugaban mu'minai. Umar ne amirul mu'minina a lokacin. Man allatani tazaharata, wai waɗanne mata ne cikin matan annabi guda biyu tazaharata, wanda suka haɗa kansu su su biyu, tazaharata ta'awanata, suka haɗa kai suka taimaki junansu don su yi wani abu wa annabi da kuma matansa? Su waye suka yi mitin suka haɗa bakin nan su su biyu? Ina so in san wannan matan. Yanzu ka duba malam, waye mai cewa ƙur'ani zalla zai yi? Kuna ganewa? Yanzu wannan ba Allah ne ya yi bayani akan kissan nan ba a cikin ƙur'ani? To ya za ka yi ka gane ƙur'ani ba a fassara maka ba, baka nemi hadisi ba? Yanzu Ibn Abbas ba a gabansa aka saukar da ƙur'ani, amma yau gashi yana neman bayani, bayanin Allah, Umar ya masa bayani. Yanzu wannan magana da Umar zai gaya masa ba hadisi ba ne? To ya za ka gane ƙur'ani ba hadisi? Allah raba mu da wannan bata. Allah ya ganar da mu. Ba ka taɓa yin addinin Allah ba hadisi ba, ba za ka taɓa yi ba. Dole sai da hadisi, dole sai da magana annabi. Addini bai zai yi ba maganar manzon Allah ba. Qala min azwajihi, ya ce saboda kishin su suka shirya suka gaya wa annabi wata maganar, shine wannan maganar zuma ɗin nan, don su hana annabi shan zuma a ɗakin wata matarsa. Faƙala Umar sai ce tilka Hafsatu Aisha, Nana Hafsa ne da Nana Aisha. Kaga ya bashi amsa. Qala fa qultu, yanzu kaga abin da zai daɗa nuna maka larurantuwar buƙatar ɗan adam in dai zai gane shari'ar Allah sai ya karanta hadisi. Yanzu a nan gurin, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, kaga gayar ayar, ya kai annabi, dan me ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta ma? Kana neman yardar matanka. Ba ka fassara aya ba? To sai mai sauraro sai ya tambaye ka, sai ce malam ni fa gaskiya ban gane ayan nan ba, menene annabi ya haramta wa kansa, kuma su waye waɗannan matan nasa da yake neman yarda su da Allah ya bayani? Yanzu wannan ayar ba ta buƙatar sharhin hadisi? To yaya wani zai zo ya ce maka kar ka yadda da hadisi? Daidai yake ce ma kar ka yadda da Qur'ani. Kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah ya ji zancen wance take jayayya da kai akan mijinta kuma tana kai kuka zuwa ga Allah. Sai ka fassara masa ayar a haka, kace ba ruwanka da hadisi. Sai ya tambaye ka ya ce, do Allah malam, wace ce wannan wadda take jayayya da annabi akan mijinta? Wace ce take kai ƙaran nan? Wace ce?
Kaga dai ita aya bata faɗi wacce ce ba. Dan Qur'ani ya nuna maka akwai buƙatar hadisi wajen fassara shi. Allah yana sane wasu bayanan bai kawo su ba a cikin Qur'ani saboda yana da annabi da ya turo shi mai bayanin abinda ya saukar. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce wa annabi, kai wa mutane bayani abinda aka saukar gare su, kai wa mutane bayani da bakinka. To sai wani ya zo ya ce maka ai hadisi ba za a yi aiki da hadisi ba, hadisin annabi bola ne, hadisin annabi tarkace ne, hadisin kaza, ya zazzagi hadisin annabi. Wato yan bid'an nan ba sa tsoron Allah, yan bid'a ba sa tsoron Allah. Kaga irin waɗannan su ne cancanta a musu zanga-zanga, a yi duk abin da za a yi a kai ƙaransu a ce sun ci mutuncin annabi, amma da yake ba Allah a cikin sha'aninsu, kaga wannan abokin yin su ne, ya ma ce mai su saboda yana yaƙar ahlus sunna. Ku lura da qalbul haqa'iq, yanda ake canja abubuwa. Ku matasa ne, ku gane, ku fahimta, abin nan a fili yake ƙarara. Da haka muna jaddadawa, ba za a taɓa bauta wa Allah, ba za a taɓa yin addini ba, ba za a taɓa rayuwa ta musulunci babu hadisin annabi ba, zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda ya ce kar a ba hadisi arne ne cikakke, arne. Dan ya ce maka kar ka yadda ka bi maganar annabi, to wannan sai na baka aya akan kafircinsa? Haka da buƙata. In aka so a yi tafi sai mu yinin kwana muna ta kawo misalai akan wannan abu. To abinda zai baka damuwa, al'umma ce ta rabkana, al'umma ta shiga wani yanayi, gane abu ma wasu ba sa yi. Shikenan sai Ibn Abbas ya ce, qala fa qultu wallahi in kuntu la uridu an as'alaka an hadha منذ sana, wallahi ina neman, ina nufin in tambaye ka tun shekara guda, amma astati'u haibatan laka, ban samu dama ba saboda kwarjininka. Qala wala taf'al. Umar yace kaga kakka sake yin haka. Ma zananta anna indi min ilmin fas'alni, duk abin da ka tabbatar ina da ilimi a kansa to ka tambaye ni kawai. Duk abin da ka tabbatar ina da ilimi a kai ka tambaye ni, fas'alni. Fa in kana li ilmun khabbartuka bihi, idan ina da ilimi khabbartuka bi tashdid al muwahhada, sai in baka labari. Thumma qala qala Umar, Umar yace wallahi in kunna fil jahiliyyati ma na'uddu lin nisa'i amran, yace wallahi mu a jahiliya mu ba mu fiye lissafa mata suna da wani al'amari ba, ba su da wani sha'ani. Shine ma na'uddu lin nisa'i amran, ai ma na'uddu lin nisa'i sha'anan kenan, ba ma jin suna da wani sha'ani a ko da za mu sa su mu yi shawara da su, in ji Umar. A jahiliya. Amma da musulunci ya zo al'amarin ba haka ba ne. Hatta anzalallahu fihinna ma anzal, har sai da Allah ya saukar akan mata irin abin da ya saukar, da ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf wa qasama lahunna ma qasama. Ubangiji ya raba su, ya raba musu abin da ya raba. Da Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, har zuwa ƙarshe. Qala fa baina ana fi amrin ata'ammaruhu, wata rana ina cikin wani lamari, ata'ammaruhu ina tunaninsa, ata'ammaruhu atafakkaru bihi, ina ta tunani, ko atafakkaru fihi, ina tunani a cikin wannan lamari. Idh qalat imra'ati, Umar ne yake ba mu labari, yace sai matata ta ce da ni, ai magana ta Umar ce ko? Thumma qala Umar yace wallahi in kunna fil jahiliyyati na, yace shikenan a matata ta ce da ni, law sana'ata kaza wa kaza, ina ma da ka mana kaza da kaza, irin dai bukatu na mata da ke gaya suke gaya mazajen su. Sai yace ma fa qultu laha malaki walima ha huna, me ya kai ki, me yasa, me na kai ki na sa baki a cikin wannan al'amari? Fima Tukallifuki fi amrin uriduhu fa qala li ajaban laka ya ibn al-Khattab. Me yasa ki shiga cikin wannan sha'ani? Kamar dai irin mace ta gaya wa mutum wata magana ya ce ki me ya kai ki, me na sa baki, me za ki ɗora kanki abin da bai shafe ki ba? Sai ta ce abin mamaki gare ka ya kai ɗan Khattab dangane da wannan. Ma turiji an turaja anta, kai baka so in kai magana a maida maka magana? Mata kenan. Mace ce take ce mijinta, kai in kai magana kai ba za a yi magana ba, in kai magana ba za a ce kaza ba. Sai kai haƙuri a karam kallahu, sai kai haƙuri. Wannan matar Umar ne take gaya wa Umar, ta ce ai ‘yarka wa inna ibnataka, tana nufin Hafsa, ‘yarka Hafsa la turaji Rasulullahi hatta yadhallu yawmuhu ghadban. Kai Umar, ni ina matsayin matarka, na ma magana ka ce me na sa baki a cikin al'amari, ka hana ni na yi magana. Ta ce abun mamaki gare ka kai Ibn Khattab. Wannan mace ce take gaya mijinta. Kun ga Umar Umar ne da matsayinsa a waje da kimarsa, to amma ita kuma wannan huma ta sace, ita ma tana da me, tana da nata matsayin. Ta ce kai ka zo kai magana ka ce wai wani bai zai magana ba. Saboda Umar ya gaya maka a da a jahiliya da suke, mace bata isa ma ta sa baki wai namiji yana magana ta sa baki, kuma ba a wani shawara da ita ma. To shine yadda da ta masa magana akan wani abu, sai ce ke me na sa baki a cikin wannan lamari, ki rufe bakinki. Ta ce abin mamaki gare ka dan Khattab, yanzu kai ba za ka yi magana a mai da magana ba. Yace sai ya ce to ai, sai ta ce masa to ai yarka Hafsa matar Annabi, ba yarka Hafsa matar Annabi ba? Yace to hatta ita tana zuwa Annabi ya faɗa ta faɗa, ta ba Annabi shawara, Annabi ya ce kaza ta ce ai kaza, ni za ka zo ka hana ni. To an kafa Umar hujja. Ta ce har ma ta sa Annabi fushi, ‘yarka Hafsa takan sa Annabi ya fushi, ya zallu wato yawmahu ghadban, ya yi ni guda yana cikin fushi da bacin rai. Kaga wannan yake nuna mana cewa dole idan kana zaune da mace wata rana za ta haɗa maka zafi, ka ji kamar za ka fashe, amma ya za ka yi kai haƙuri, fita ka bar mata gidan kurun tafi harkarka. In ka fita waje da kayi hada-hada da mutane ka manta me yake faruwa a gidan. Bai zai yiwu a zauna a gida ba a bata maka rai ba. Wanda ya ce ba ya sa a bata masa rai ba ya jawo kansa, sai kuma an bata maka in ya so kaga sai jininka ya hau ya zo ya fasa ka. Dole sai sun bata maka rai, dole ne. Tun daga manyan mata ma sun bata manyan mutane rai. To ɗabi'ar mace ce. Ina gaya muku ba wai rashin kunya ne ba, ba rashin ladabi ba ne, a'a ɗabi'a ce ta mace, ka fahimce ta. Idan ka fahimce ta haka take, to in ta yi maka za ka ce ai ba mamaki wance mata ya wance. Mu ma ba muna da hali irin namu ba. To haka abin yake. Ta buga masa ƙusa, ta ce ai ‘yarka gashi. Faƙama Umar, kawai Umar bai ce komai ba ya tashi. Fa aka da rida'ahu, ya ɗauki mayafinsa, makanahu, ya tashi daga nan inda yake, hatta da khala ala Hafsata. Ransa ya ɓaci, sai tafi wajen ‘yarsa na Hafsa, ita kuma matar Annabi. Kar ku manta, ita tana da matsayi biyu, ya ce ga Umar, sannan kuma a daidai lokaci kuma dole Umar ya bata girmanta dan matar Annabi ce. Kai, kamar yarka ce ta auri shugaban ƙasa, za ka je kai mata kace-kace? Matar shugaban ƙasa? Yarka ta auri gwamnan garinku, ai dole ka ce hajiya ki rinka kula fa. Umar ya tashi yana cikin fushi tunda yarsa ce, ya je gidan Annabi ya rutsa ta. Ina fata ana fahimta. Faqala la yabnat ya bunayyati, ya ce yake yata, innaki la turaji'ina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta yadanu yawmuhu ghadban. Daman ashe kuna tattauna da Annabi, ki faɗi magana ya faɗa har ya zo ya fushi. In an ce muraja'a ana nufin raddul kalam. In mutum ya faɗi magana kai ma sai ka faɗi naka, Ka faɗi ra'ayinka, shine laturaji'ina. Wai haka ne kenan? Kaga matarsa ta gaya masa halin yarsa, ya taho ya zo ya ritsa matar, ya ritsa yar tasa, yana cewa wai haka kike yi a gidan annabi ke Hafsa? To a lokacin yanzu ana magana ne da ita a matsayin diya, ba matsayin mata annabi ba. To bari mu ci. A wata riwayar ta Ubaidullah bin Abdullah bin Abi Thawr, Imam Bukhari ya rawaito, ya ce Umar ya ce ke Hafsa, wai da gaske ne ɗaya daga cikin ku ko matan annabi kuna sa annabi ya fushi? Yini guda annabi ya yini guda yana cikin bacin rai, yana cikin fushi? Wai jama'a, har yanzu ba ku gane halin mata ba? Har yanzu ba ku fahimta ba? Wannan fa babban gida kenan, gidan manzon Allah kenan. Umar ya ce daman a ciki yanzu ɗayan ku a ce har za ta zo ta yi wani abu annabi ya fushi ya yini guda. Faƙalat Hafsatu wallahi inna lanuraji'uhu. Hafsa ta ce wallahi haka ne, wallahi yana faɗan magana, mu ma mu faɗin albarkacin bakin mu, ba ƙarya ba ɓoye-ɓoye. To ai su gani suke fa ba wai wani abu ba ne. Kamar yanzu a gidanka zai ka zo ka ce kaza za a yi, hajiya ta ce Alhaji ka yi haƙuri ba za a yi ba. Kai da gida, kai da cefane, kai da mulki, kai da sarauta, kuma wallahi in ta ƙare fa abin da ta faɗa ɗin shi za a yi. Gane gida, fahimtar ɗabi'ar mata zai rage maka dewa daga cikin hawan jini. Amma in baka fahimce su ba, za ka yi ta aure kana saki, kana ta aure kana saki, kana ta aure kana saki. Ta ce wallahi muna yi. To sai Umar ya bata amsa. Insha Allah sati mai zuwa za mu karanta menene ya gaya mata, saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.